Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama ne nake karanto muku. Da sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A wancan lokacin, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Hajiya Iya ba ta da lafiya, inda hankalin Zinira duk yake a tashe. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Al'amarin kamar almara, sai ga jikin Hajiya Iya na neman rikicewa a wannan yini. Dole da ta Mamu da ta Khalifa suka rufa kanta. Duk da shi bai kammala nashi karatun ba, amma ƙwazon da yake nuna ya sa ko ƙasar ya zo yakan je Hira Hospital ya wasu 'yan ayyuka daidai da sanin shi. Tashin hankalin ruɗewar jikin ya saka ya Adnan cewa zai wuce da Hajiya Iya London a yau. Amma sai babba da ake sa ran zai dawo ƙasar yau ya taushe shi akan ya haƙuri, yana zuwa shi ma. Ba dan ya so ba, dole ya bi umarnin mahaifinsa da yake zuwa yamma jikin alhamdulillah ya ɗan ɗaga mata. Duk wanda ya kalli Zinira ya san ta sha kuka, ta yi wani furgai-furgai da ita sabida damuwa. Ta bi ta ne a ɗakin Hajiya Iya, ita da su Jamal. Ko yayansu ya shigo, su Jamal tsoro na saka su su fita saboda shakkarsa. Ita ko duk da tana jin shakkarsa da kwarjininsa da yake yi mata, sai ta fusge abinta ta ƙi fita. Dama tun lokacin da jikin ya rikice ta kiran maman Sadiq ta sanar mata, ita ma hankalinta ya tashi matuƙa. Na haka ta ce zuwa yamma za ta shigo tare da yara su duba ta, don yanzu duk sun wuce makaranta. Little ne kawai a gidan. Haka kamar yadda maman Sadiq ta alkawari, bayan sallar lasar sai ga ta tare da su Sadiq, Abdul, Aliyu sai Little. A Napep suka zo, kasancewar Abu baya nan, ya je Dan Musa duba yayansa da bai da lafiya shi ma. A gida ya sauke su, maman Sadiq ta kiran Zinira a waya don ta so ta shigo da su. Duk da tana da damuwar ciwon Hajiya Iya, cike da ɗaukin ganin ƙannen nata da gudan jininta ta fito zuwa hanyar gate. Sai da suka gaisa da mai gadi ta sanar mishi baki ne za su shigo. "To Hajiya, bara na buɗe musu," ya faɗa yana ajiye butar hannunsa da ya ɗauka alamar zai yi wani abu. Da gudu su Abdul suka yi kanta lokacin da suka shigo. Ganin yadda Halittu ya biyo rububi a guje shi ma ya bata dariya. Tsuguna ta yi ta buɗe musu hannayenta suka shige su huɗun. Maman Sadiq da ke bin su da kallon sha'awa ta ɗan murmusa tana ɗauke kanta. Da ƙyar Zinira ta samu ta miƙe tsaye, hannunta riƙe da na Aliyu. Tana ɗauke da Little ɗayan. Ta dubi maman Sadiq da faɗin, "Mama, sannun ku da zuwa. Ku zo mu shiga ciki." Kai kawai maman Sadiq ɗin ta jinjina mata, tana mamakin yadda 'yar tata ta ƙara canjawa a 'yan kwanakin da ta dawo gidan. Zuwan tsakiya harabar gidan ya daidai da fitowar yake daga ɓangaren Hajiya Iya. Kunnensa manne da waya, alamar magana yake yi. Sanye yake cikin ƙananan kaya da suka sake fito da zallar ƙuruciyarsa da hutu da kuma jin daɗi. Ya ci gaba da takowa a hankali gare su, su ma suna nufar su. Duk da Zinira ji take tamkar za ta faɗi, don har harɗewa kafafuwanta suke yi. Baki ya buɗe zai ba ma wanda suke maganar amsa. Daidai da isowar gab da su, hakan ya gagara don a take harshensa ya sarƙe saboda sauka da idanuwansa suka yi akan fuskar Little da ke ɗauke a kafaɗar Zinira. Ya wani lafiya a jikinta, hannunsa na wasa da jelar kitsonta ta baya. Ita kanta sake shiga ruɗani zuciyarta ta yi, kasancewar kusancin su sosai yau da Little ɗin ya ƙara fito mata da kamanninsa ainun. Sannan ganin yadda yake kallon Little ɗin shi ma sai da hanjin cikinta suka motsa. Ba ita da shi ba ne kawai a ruɗanin, hatta da maman Sadiq sai ya ce kamar za ta kifa daga bayan su. Ƙirjinta kuwa ya wani mummunar bugawa, tana bin yake ɗin da kallo. Duk da ƙarancin shekarun Sadiq da Abdul, su ma dai suka kalle ta suka kalle yake ɗin. Da yanzu ya ƙarfin halin ɗauke idanuwansa yana mai da hankalinsa ga wanda suke wayar. Duk da a baɗi nisan hankalin nasa baya tare da shi. A haka suka wuce juna, Sadiq na waiwayensa. Haka ma maman Sadiq so kusan uku tana waiwayowa tana kallon shi, kamar yadda shi ma ɗin ya kasa daina bin su da kallo.
Zinnira kam da ƙyar ta ci gaba da jan kafafuwanta ta ƙarasa da su ɓangaren Hajiya Iya, inda a can ma kallo ya koma sama. Dan tun sallamar da suka yi kowa ya amsa, Siminar suka taso da gudu suka rungume maman Sadiq suna mata sannu. Sun juyo da nufin yi ma Sadiq sannu da zuwa, idanuwansu ya sauka akan Little. Jamal ne wata irin kara yana ya faɗa a hankali yana tsare Little da ke lafa a kafaɗar Zinira. Har yanzu da ido, sam hankalin Zinira baya tare da su a yanzu. Dan yau ta fi kowace irin rana shiga ruɗani akan kamannin Little da ya Adnan. Shi yasa ta sauke Little ɗin ƙasa ba ma ta san ta yi ba. Hakan kuma da ta ne ba mu da sauran yaran gidan ganinsa sosai. A take sanin da zuwan da suke maman Sadiq ya shiga makalewa a makoshinsu, don yawa wasu momi suna a ɓangaren su ma. Cikin ƙarfin hali Khalifa da ya mutuwa tsaye shi ma nuna musu hanyar ɗakin Hajiya, yana faɗin, "Mama, ku shiga, tana ciki." Kar maman Sadiq ta ɗaga mishi tana murmushin yaƙe da bin Khalifa da idanuwa ita ma don ta gane shi, duk da ya ƙara buɗewa fiye da wancan sanin da ta yi mishi. Duk wannan al'amarin da ke faruwa, Fara na ɗaki kwance don ta ƙi sakewa a cikinsu kamar yadda take yi dama idan ta zo gidan, saboda kar ma Adnan ɗin ya zarge ta, ce mishi ta ba ta da lafiya. Yarda ya tunda ya san tana laulayin ƙaramin ciki kamar yadda mama ta sanar mishi. Hajiya yana kwance suka shigo, amma tun da idon ta ya sauka akan Little, ita ma babu shiri sai ga ta zaune. Ta haɗiye yawu da ƙyar tana miƙa mishi hannu, shi da sa Aliyu. Babu musu duk suka nufe ta, sai da suka gaishe ta da jiki sannan suka zazzauna inda ta nuna musu kusa da ita kan gadon. Little kuwa matsawa jikinta ya kwanta don shi dama akwai son jiki. Su Sadiq duk sun shagwaba shi har ma da maman Sadiq ɗin. Hajiya Iya ta kai hannu kan Little ta shafa zuciyarta. Ta shafa kanshi, zuciyarta na wani irin harbawa. A ranta korayawa take tamkar Moduba na ƙarami. A fili kuma sai ta maida hankalinta ga maman Sadiq da ke gaishe ta cike da kulawa. Tunda suka shige aka shiga kallo kallo a falon. Dan bakin kowa ya kasa furta komai. Sai can kamar an fusgo Safiya ta ce, "Wannan ai yaron da na ɗauko muku hotonsa ne, amma kuma ba maman ba ce wannan karan." Shigowar babba da yake ne ya hana kowa amsa zancen Safiya ɗin, sai ma zuba ma yayin nasu ido suka yi zukatansu far ruɗani. Shi ma kansa a ruɗanin yake, amma kasancewarsa gwanin kamewa yasa babu mai iya fahimta halin da yake ciki akan fuskarsa. Sannu da zuwa duk suka shiga yi ma babba, ya amsa musu sama-sama yana nufar ɗakin mahaifiyarsa. Nan ba a cikin hayyacinsa ya dawo ba. Da sallama ya shigo yake biye da shi a baya. Ganin maman Sadiq ya saka babba nuna jin daɗinsa. Suka gaisa cikin girmama juna. Su ma Sadiq suka gaishe su, ya amsa musu da kulawa. Sai da ya maida hankalin shiga Hajiya Iya da ta kafe yake da kallo. Sannan shi ma idanuwan suka sauka akan Little da bacci ya fara ɗaukansa a jikin Hajiya Iya. Wani irin mukud babba ya haɗiye yawu da ƙyar yana kallon Little da kyau. Kasa jurewa ya yi sai da ya juyo ya kalli AK daga baki ɗaya hankalinsa ke kan Little shi ma. Ya sake maidawa kan Little again, zuciyarsa na wani irin rawa. Dan ƙarara zaka ga shiga ruɗanin da ya yi akan fuskarsa. Kasa jurewa ya sai da ya ce, "Ikon Allah, inna ta, kun ga wani kamanni yau da yake neman hargitsa tunanina a nan? Ɗan wane ne wannan?" Ba kai kaɗai ba baban gida, ni kaina baka ga na kasa daina kallon yaron da Maduba ba. Ai wata hikima sai Ubangiji. Wallahi sai ka ce Maduba yana ƙarami. Hauwa'u, wannan yaron ni kam idan a wani guri na gan shi ai sai na ce namu ne. Ina kika samo shi? Duk da faɗuwa da gaban maman Sadiq ya cikin juriya ta yi murmushi. Za ta ba da amsa Aliyu saurin faɗin, "Mama, ƙaninmu ne." Shiru ɗakin yayi, maman Sadiq ta sauke wata ɓoyayyar ajiyar zuciya. Dan a ganin ta ba a wannan halin da Hajiya Iya ke ciki ya kamata ta san matsayin Little ba, bai kamata ta san matsayin Little ba. Amma insha Allah ta alkawari tana samun lafiya za su zo ita da Abba su mata bayanin komai. Shi yasa ta so tun makan Zinnira ta taho su faɗa musu, amma bata san dalilin Abba na hanawa ba. Babba ne ya katse tunanin na maman Sadiq da faɗin, "Kai, masha Allah, Allah ya albarkace ku. Hikimar Ubangiji ai tafi ƙarfin mamaki.
Hakan na ƙara nuna mana muhimmancin zumunci da ƙarfin jini da ke tsakaninmu da Hauwa'u. Allah ya sake ƙara mana ƙarfin kusanci ya kuma sa mu ci amfanin hakan duniya da lahira. Da abin da suka amsa, Babba ya shafa kan yaran duka har Little da ya ɗan buɗe idonsa ya dube shi na kusan sakan 10, sannan ya maida rufe. Daga haka aka koma gaishe-gaishe, duk da zuciyar kowa dai ba daidai take ba. Bayan Babba ya fita aka kawo masu maman Sadiq abinci da ruwa. Ruwan ma kawai suka sha, nan a ƙoshe dukan suke. Suna nan zaune tare da Hajiya Iya har aka kiran sallar magariba. Khalifa ya ja su Sadi suka tafi masallaci. Bayan an idar ne sun dawo suka iske Little ya tashi. Sai dai suna ban ɗaki Zinira ta kai shi ya fitsari, sannan suka sake ma Hajiya Iya da ke zaune ta idar da sallah, duk suka fita. Zinira ta fito riƙe da Little da ke mata maganar da ba wani fahimta take sosai ba, saboda ba wani iyawa yayi sosai ba. Murmushin ƙarfin hali take mishi, ita ma tana magana ƙasa-ƙasa. Hakan ya yi daidai da shigowa AK ɗakin da sallama. Amsa masa duk suka yi, idanuwansa na sauka a kan Zinira da Little ɗin. Ita dai bata yarda ta kalli ɓangaren da yake ba. Sai dai a bazata suka ji Little ya ce, "Abba, ruwa zan sha." Gaba ɗaya suka kalli yaron da mamaki, dan AK yake kallo kuma shine ya shigo hannunsa riƙe da robar ruwa. Murmushi yake ɗin ya saki wanda ya sake fidda kamanninsa da Little ɗin ainin yana nufo shi. Ƙirjin Zinira ne ya harba da ƙarfi lokacin da ya zo gab da su ya mika Little ɗin hannu. Alamun ya zo gare shi yana faɗin, "Oh my sweetheart, zo kaji." Saurin sakar masa shi ta yi tana ja da baya. Shi ko Little cike da farin cikin da ya ba kowa mamaki, musamman masu Zinira da suka san muskilancin yaron. Ya wani makalkale ya AK ɗin yana sauke ajiyar zuciya. Shi kansa yake ajiyar zuciya ya sauke a ɓoye da sake manne yaron a jikinsa. Jinin shi yana tsinkewa. A hankali ya sumbaci goshin yaron, sannan ya zauna a bakin gadon ya saka mishi ruwan a baki yana sha. Baki Little ya janye yana faɗin, "Na koshi." A bazata suka ga AK ɗin yayi dariya da jan hancin yaron yana faɗin, "Wannan Hausar taka ai bata cika ba Little. Da sauranka." Ƙaramar dariya Hajiya Iya da zuciyarta ke ƙara raunana da shiga ruɗanin wannan al'amarin tai. Haka ma maman Sadiq murmushin yaƙe kawai take. Kallon Zinira Hajiya Iya ta yi ta ce, "Inno, a bashi abinci ko?" Kai ta kaɗa ma Hajiya Iyan da nufar kulolin da aka kawo musu abincin su maman Sadiq ɗin wanda ba su ci ba. Ta buɗe ta zubo abincin kaɗan a plate. Kallo ɗaya ta ma Little ɗin da ke jikin ya yake yana masa hirar da ba fahimta yake ba. Ta ce, "Sauko ga abincinka." Ta magana tana duban su. Kafaɗa ya noke alamar ba zai zo ba. Hakan ya sa Zinira rararsa ta ɗauke kanta ta maida ga Saliyu. "Kuma za ku ci ne Abdul na saka muku?" Kai suka girgiza mata alamar a'a. Na haka ta sake duba inda Little yake, ganin ko motsi bai yi ba har yanzu. Za ta sake magana yake ya rare ta kaɗan da mika mata a hannu. Alamar ta bashi abincin. Baki ta ɗan tura gaba ta miƙe ta kai mishi. Har ta juya Little ya ce, "Anti." Jiya ce ta kalle shi, ganin ya mai da kansa kamar ba shi ya kira ba. Ya sa ta hararar shi. Sai ko a cikin idon yake ɗin lokacin da ya dago da sauri ta ɗauke kanta ta nufi hanyar ƙofar tana kunkuni a cikin ranta. Bayan ta ɗan ja saboda Khalifa da zai shigo ya dube ta da murmushi. Dan zuwa yanzu kam ya yarda wannan Zinira ce da ya sani a can Hira Hospital. Sai dai Little ya saka zuciyarsa a tsananin ruɗani da firgici. Dan in har zai auna da ma'aunin hankali, shekarun Little za su iya kaiwa daidai da hasashen haihuwar Zinira. Amma ya ƙi yarda cewar shi ne ɗan da ta haifa ɗin. "Ƙanwata, sai ina kuma?" Murmushi ta mishi ta ɗan shafa wuyanta. "Ya Khalifa, zan fita ne kawai." Murmushi ya sake sakar mata shi ma da matsawa ya bata hanya ta fice. Shi kuma ya ƙarasa shigowa, idanuwansa na sauka akan yayansu da ke ba mu Little abinci a baki. Ji ya san wani bala'in burge shi har yana ayyana a ransa. Ina ma a ce yaron nan jinin yayan nasu ne da gaske. Takawa Khalifa ya zauna kusa da yayan nasu yana mai shafa kan Little ɗin. Juyawa Little ya kalle shi, sai kuma ya juya ya ci gaba da karɓa abincin. Kaɗan ya ci abincin ya ce ya koshi. Ba dan yake ya gaji da bashi ba ya haƙura ya bar shi. Haka ya ci gaba da zama a jikinsa har ya sake komawa bacci.
Su Maman Sadiq ba su bar gidan ba sai wajen 9 saura na dare. Da ƙyar aka raba Little da jikin Yaya Adnan. Dan lokacin da Khalifa zai kai su ya zo amsa, sai gashi ya farka a bazata, ya kankame AK ɗin ya ƙi zuwa wajen Khalifa. Murmushi yake da lumshe idanuwansa yana sumbatar Little ɗin a goshi. Shi kansa ƙarfin hali kawai ke, amma ji yake kamar kar ya rabu da yaron dan ya bala'in shiga ran shi. Daga ƙarshe dai da ƙyar yadda Khalifa ya ɗauke shi, nan sai da aka haɗa da yi mishi wayo. Motar na ficewa ya sauke wannan na ajiyar zuciya. Hawayen da bai san ko na menene ba suka ciko mashi idanuwa. Ƙoƙarin maida su yana furzar da wuci mai zafi da nufar gadin ya zauna. Dan babu abin da ya fi buƙata a yanzu kamar kaɗaici. Yanda yake ya kaɗaice kansa, Zinnira ma harabar gidan ta fito can wajen motoci. Ta hau bayan ɗaya daga ciki ta zauna tare da faɗa duniyar tunani. Gaba ɗaya zuciyarta ruɗani da ɗumauta da kuma kiɗima take. Shin a ina aka faɗa ragaya ne? Wani darasin rayuwa ke son karantar da ita a wannan gaɓar ne bayan darasussukan da ta baro a shekarun baya? Ko mahaukaci ya kalli ya kalli ya eke, dole ne ya danganta alaƙar jini a tsakaninsu. Dan abin da zai matuƙar baka mamaki ba kamannin ne ba kawai, hatta wasu a cikin halayen ya Adnan akwai a jikin Little ɗin. To ta ina kenan? Ta faɗa a fili tana girgiza kanta da ke matuƙar sara mata. Kamar an ce ta daga kai can ta hango Babba a barandar sama yana kaiwa da kawowa, alamar shi ma akwai abin da ke damunsa. Wanda ba ta raba ɗayan biyu. Zancen kamannin Little ne da yayan nasu. Ya Allah, kai ne gagara misali, ka buɗe mun tunani, ka yalwata mun fahimta ta, ka gafarta mini zunubaina. Ta faɗa hawaye na silalo mata akan kumatuwanta masu zafi. Zurfi sosai ta ƙara yi a tunani har motar Khalifa da ya kai su Maman Sadiq ta shigo gidan bata sani ba. Haskatan da ya ne shi ma ya saka shi ganinta. Yana gama fakin ya nufo inda take. Sau biyu yana yin sallama amma babu amsa. Har dai ta yi har sai da ya kai ga bugar motar ta gefen kunnenta, sannan ta kana nauyin numfashi tana duban shi. Wani irin tafiya tunani ne haka da zurfi, ƙanwata? Murmushin yaƙe ta masa tana dukar da kanta ƙasa. Hakan da ta ya ƙara fiddo masa da kamanninta na baya sosai. Ya murmushi yana gyara tsayuwarsa da faɗin, "Zinnira, na tambaye ki mana." Kansa ya kaɗa mata ya ajiye key ɗin motar da wayarsa, alamar magana mai muhimmanci ce. Na Allah ki faɗa min gaskiya, kin manta da ni ko? Duk da tambayar tasa ta zo mata ba zata, don ba ta zaton za ta ji ta ba. Sai da ta ji dum. Gani ya kafe ta da idanu ya sa ta yin murmushin yaƙe ta ce, "Ban gane me kake nufi ba, ya Khalifa." Na san kin gane, Zinira, amma tun da haka ne bara ne miki dalla dalla. Tun da na ganki a gidan nan na san fuskar ki, amma na rasa ina na san ki. Dan kin bambanta da wancan ɗin da na sani a yanzu. Na sha gwada ki na ga ko za ki nuna ke kin san ni, amma baki nuna ba. Sai yau da na ga mama na tabbatar da cewa ke ce, shi yasa mamaki ya kama ni na rashin nuna kin san ni da kika yi. Tabbas ta ji kunya, amma sai ta dake ta buɗe baki da zummar bashi amsa, suka ji kamshin turarensa da takun towarsa. Duk kallon wajen suka yi, Zinira na haɗiye maganar da ta niyyar yi. Ganin yadda yake kallon su ya sa ta jin wani iri. Babu shiru ta duro akan motar ta cikin gidan sumi-sumi, duk da alamar zaman da Khalifa ya mata yana jiran hannunsa. Khalifa da kallo biyayin nasu da yake musu wani kallo na ban mamaki, shi ma ya bashi mamaki. Cikin dauriya ya ce, "Yayan mu, na zata ka ma kwanta. Shi yasa ka zo nan kake zance kenan ko?" Ya faɗa yana wuce shi. Saurin waro idanuwa Khalifa ya waje ya biyo bayansa. Ni Abdulmuɗallab jikar Abdulmuɗallab ƙanin Abdulmuɗammar, wane ni yayan mu? Dan ciwa ya dube shi, hakan ya sa kunya kama Khalifa, ya kai hannu yana shafa wuyansa da rusunar da nasa idanuwan ƙasa. Wani irin juya idanuwansa da suka ɗan fara sauya kala ya gaba ba tare da ya sake ce ma Khalifa ɗin komai ba, dan har ga Allah baya cikin hankalin shi da nutsuwa. Munsa da kallo Khalifa ya har ya shige ɓangaren Hajiya Iya. Kasa bin sa sai kawai shi ma ya nufi ɓangaren su. Zuciyar shi na ƙoƙarin karkato masa da wani abin daban. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.